Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa darasin nan ta 13, a yanda za mu yi wata sabuwar darasi wanda ake kiranta shafa inuwan launi. Wato wannan abu ne da ke ƙawata rubutu wanda za mu shafa inuwan launi, wato da kuma ita shingen rubutun. Idan muka fara za ka gane me nake nufi daki-daki. Kamar yadda muke iya gani, in ba ku manta ba, mun yi magana akan in za ka zaɓi layi ko za ka zaɓi a ƙungiya ta rubutu, za ka iya zuwa gefe nan sai ka danna. Idan ka yi haka, kaga mun zaɓi wannan shafi na ɗaya kenan. To idan ko muna so mu saka wannan a launin bisa daidai rubutun, idan ba ku manta ba, mun yi aiki da wannan wanda ita ce shading. Amma idan muka gangaro nan gefen muka danna, za mu tarar da akwai launuka da dama, wanda yanzu idan na zaɓi a waɗannan, za ku ga abin ma yana caccanzawa. Sai dai shi launin da ka ba rubutunka tana nan a yanda take, sai dai in ka zo daga baya ka sake canza ta. Misali, idan na zaɓi wannan mai kama da ruwan kore, to rubutun kanta na iya zuwa daga baya in lulluɓe ta, sannan sai in canza launin zuwa fari. To kaga hakan ya ɗan ba da armashi. To sai dai ban san ko nan gaba za a zo a yi shi yadda dai bare yi tsayi haka ba, amma a wani sa'in hakan dai an ga an yi shi ne saboda ya daidaita ganuwar ido. Bari in ɗan sauke a enter a nan don mu ɗan samu rata tsakanin rubutun sama da na ƙasa. To idan ku za mu shinge shi wannan rubutun, bari mu yi amfani da wannan shafi na biyu domin mu ga abin da nake nufi. Idan kuwa na zo ni na lulluɓe wannan, sai na zo ne nan gefen, wato za mu ga border. Da zarar mun danna, za mu tarar da akwai a style kala-kala. Idan ina so in shinge wannan rubutu, wato shafi na biyu kaɗai, to na iya zuwa nan in ce outside border. Da zarar na danna, za ka tarar da akwai wata layi da ta shinge har zuwa iya dungu. To bugu da ƙari, za mu iya a ƙara wayansu abubuwa domin mu ga mun ƙawata wannan ita border. Idan muka zo mu wannan a kifiyar mai nuna alaman cewa akwai sauran abubuwa a ƙarƙashinta, idan muka danna, za mu tarar da ga sunan kala-kala. Ba wuya, ina so ne kawai in sami wannan layin a ta sama. To idan na zo ni top border, to kaga ga abin da zai faru, wato a ko ina akwai amma banda ta sama. Idan muka zo mu nan, idan muka ce bottom, to kaga mun sake cire na ƙasan kenan. Idan muka zo mu nan muka ce a gefen dama, to kaga gashi nan mun cire na dama. Idan muka zo nan sai muka ce na gefen hagu, to kaga mun cire ta kenan. To a taƙaice, idan muka zo mu muka ce ga baki ɗaya no border, to komai an gama ta kenan. To amma banda haka ma za ka iya ƙara wasu abubuwa. Misali, idan muka zo mu nan muka ce muna so kawai ta hagun ne kawai, to kaga a nan ya ɗan ba da wani ɗan armashi. Bari ɗan canza, kaga yanayin yanda abin ya kasance. To idan kuma ina son lulluɓe ta gabaki ɗaya kuma in canza ya za a yi a ganta, za mu sake iya wannan. Ta yanda za mu yi shi ne, bari in zo ni nan in zaɓi a ita wannan shafin tukuna, sai na zo ni nan sai na ce no border tukuna. To idan na lulluɓe, wato na duka, wato outside border, ko ba haka ba? To na iya zuwa nan kuma domin in canza nawa ra'ayin. Idan na zo ni border and shading, ga abin da za ta iya bullo min. Wannan da kuke gani a nan yana nan da tsiririn layi ne, za mu iya zaɓen mai ɗan dash dash, wato ɗan ɗigo-ɗigo. Sannan idan muka gangaro ma za mu tarar da su kala-kala. Ga wani nan kaman ruwa-ruwa. Idan na zo ne na danna nan na ce wannan nake so, ita ma ana iya ƙara kaurinta, a rage kaurinta. To amma kaman wannan sun ba da guda ɗaya ne, amma muka zo kan layi za ku ga cewa girman daban-daban ne. To da zarar na ce haka, to kaga ga ɗan abin da ya bayar, adon da ya bayar. Sannan kuma na iya danna Control Z domin mu koma baya. Idan na zo ne nan na sake koma border and shading, to idan na canza wata, misali in ce wannan, sai na zo ne nan, kaga akwai kaurin daban-daban. Idan na zo ne nan, kaga zan iya ƙara kaurin da zaran na zaɓi kaman guda, in ce 2.25. Sannan kuma zan iya canza mata launi.
Idan na zo ne na ce to ina son ta zama ja, to idan na ce OK, to kaga abin da ya sawwaƙa kenan. To kaga amfanin ita wannan shading ɗin kenan, ko kuma in ce launin inuwa wa rubutu. Kuma kada mu manta, bai tsaya nan kaɗai ba, za ka iya zubawa ga baki ɗaya paragraph wannan a border ɗin, ko kuma in ce launin ciki. Bari mu gwada mu gani. Yanzu kamar yadda muka faɗa a nan, da zaran ka saka wannan mazubin rubutun a tsakiyar ita paragraph ɗinka, za ka iya zuwa wajen nan ka zo ka ce kana son border a wajenta. To kaga ya lulluɓe wannan gabaki ɗaya paragraph ɗin kenan. Sannan kuma idan kana so kawai a wani layi guda ne, duk za ka iya yin haka. Idan muka zo nan muka canza zuwa a wannan, sannan muka mai da shi haka, kaga ga yanda ya ɗan bamu sakin a ita wannan shingen. To bari in cire wannan shingen domin mu saka wa layi guda kaɗai. Yanda wannan yake, idan na zaɓi wannan layin sama kawai, shi ma na iya sakawa. Misali, da zarar na zo ne nan, sai na ce ina son outside border, wato border na waje. Kaga mun ga ya zaɓi wannan layin kaɗai kuma ya saka wannan border. To ina fatan ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ka gane wannan abun. Mu kasance a darasi na gaba domin cin gaban wannan koyon. Na gode.